Jama'a, assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yanzu haka kai tsaye muke zuwa muku daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan birnin Madina da ke ƙasar Saudi Arabia, kuma muna tare da Malama Zainab Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wadda za ta yi mana bayani akan wato mata da aikin haji. Malama, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To mu fara da mata, na san tintini ma kin fara wato ƙoƙarin da kuke na wayar da kan mata da suka zo aikin hajji bana daga Najeriya. Kamar ya tafiyar take, ko in ce ya aikin yake?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ka faɗa malam, alhamdulillah, yanzu a yanayin tafiya ta gudanar da wayar da kai akan alhazai na abin da ya shafi me za su yi, me ya kasu, me ya dace a yi, me bai dace a yi ba a wannan guri. Kusan za a iya cewa tafiya ta yi nisa ga duk wanda yake irin wannan hidimar ce ta kawo shi wannan guri, ba don komai ba saboda kwanakin sun jaya, aikin hajjin yana ƙara tunkarowa. Kuma alhamdulillah, cikin falala da za mu yi Allah Maɗaukakin sarki godiya da ita shine alhazan Najeriya kusan ana maganar kafatanin su sun sauka a ƙasa mai tsarki. To kaga kusan yanzu hankalin ka cokan dama an koma akan wannan hidimar ne, musamman ga wanda hakan ta kawo shi. Domin shi Alhaji har kullum bai gushewa yana buƙatar taujihi da irshadi, a wayan masa da kai, a mai nuni na abin da ya shafi meye abin da ya kawo sa, ya zai ya gudanar da wannan ibada, kasancewar ta ba ibada bace ba da kullum mutum yake a cikin ta kamar su sallah da azumi da sauransu. Wannan ibada ce sau ɗaya a shekara, wani ma in ya zo ya sau ɗayan nan shikenan. To dole alhazai suna buƙatar jan hankali da nuni da kuma wayan musu da kai ta ɓangaren abin da ya shafi shi ma yanayin canjin wurin zama, domin an zo ƙasa da ba yare ɗaya ba, su ma da irin nasu dokokin da abubuwa.
Haka dai, wato dai kusan in ce aikin ku ya kan kama kenan ga dangane.
Yawwa. Dole Alhamdulillah, gwargwadon hali, alhamdulillah, insha Allah.
To kamar idan za mu duba da wato mu fara da batun shi mata ɗin, ya ya kamata mata su tsara ayyuka na ibada a nan Madina da ma Makka domin samun hajji karɓaɓɓiya?
To alhamdulillah, shi dama mahajjaci ya san a duk sanda ya taho irin wannan tafiya, abin da ya baro shi daga gida ana sa rai cewa akwai kyakkyawan niyya. Domin aiki ne an fito ba don komai ba sai domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. An zo guri mafi tsada a doron ƙasa, kuma a cikin kwanaki waɗanda suke mafiya falala a gurin Allah Maɗaukakin sarki, kwanakin 10 farko na wannan wata na Zulhajj. Sannan kuma an nufaci wata ibada wadda take ita ma babba. To ya kamata a ce duk wani Alhaji, musamman alhajiya mace kenan, a mai da hankali da yin abin da aka fito domin sa. Saboda mutum zai zamanto abin a tausaya mishi ne idan ya samu kansa a cikin waɗannan kwanaki a wannan guri. Ma'ana ga sharaful zaman, ga sharaful makan. An zo a ƙasa mai tsarki, masallatai masu alfarma, kuma a kwanaki masu alfarma, amma a ce mutum ya yi wasa da lokacinsa. Don haka har kullum ni nakan ja hankalin alhazai mata da cewa kar su yi wasa da damar da suka samu a waɗannan kwanaki. Ba lokaci ba ne ba yanzu da za a shagaltu da yawon kasuwa da saye da sayarwa da kaza da kaza. Lokaci ne da yanzu ibadar ita ya kamata a mai da hankali a yi ta saboda tsadar lokaci da kwanakin da ake ciki.
Na'am, to mu dubi ɓangaren abokan tafiya, kin san a haji kamar yadda ma mutane suke gani, mutane daga ƙasashe daban-daban na duniya. Haka komo a Najeriya, Nijar, kamar da Chad, zaki iske mutane sun fito daga jihohi daban-daban, masu halaye daban-daban. Abokan tafiya wato ƙawaye, kamar waɗanne iri ya kamata a samu?
To alal haƙiƙa shi duk inda aka ce aboki na kowane irin al'amari ne, abokin tafiya, abokin kasuwanci, abokin zamantakewa, abokin mu'amala, kowanne ne nagari yana da tasiri akan shi wannan wanda yake al'amarin da ya sa a gaba. Kamar yadda idan aka san haka ne shi ma yana da tasiri. Don haka har kullum nakan ja hankalin alhazai da cewa tafiyar aikin haji tafiya ce ta neman yardar Allah. Hanyar Allah aka nufa. To bai yiwuwa kuma ka tafi da wanda shagala ce a gabanta, gafala ce a gabanta, kuma a tunanin za a samu abin da ake so. Lallai ya kamata a ce alhajiya ta yi mawa kanta gata gurin zaɓen abokai na ƙwarai a lokacin da duk aka zo wannan tafiya.
Wadda kika ga ibada ce a gabanta, dagewa ce a gabanta, neman yardar Allah, to da ita zaki kulla. Wadda kika ga akasin haka, nan ba gurin wasa ba ne, ba gurin da zaki yi wasu kara ba ne ba. A nan in kin yi ƙoƙarin kin ja hankali, kin yi nuni, kin ga abin zai yiwu, to in bai yiwuwa nan baki da wani chance ɗin da zaki ci a to bari ki ci gaba da rakawa har su samu su fahimta ko wani abu, domin kwanaki ne ƙididdigaggu, kuma lokacin kin ya ƙare tafiya zaki yi, kar a tafi kuma ana cizon yatsa. Allah ya kiyashe mu.
Na'am, to Allah ya ba mu sa'a.
Na'am.
To akwai tambayoyi da na san akan yi miki a shafukanki na sada zumunta da dai wurare daban-daban a kan aikin nan na hajji, kamar waɗanne irin tambayoyi, wace irin tambaya ce kika fi yawan ta samu daga mata mahajjata ko alhazai?
Na'am. To gaskiya kusan akwai tambayoyi kan wanda kamar yadda ka faɗa mashahurai, kusan koyaushe cikinsa ake, duk shekara zaka ga suna maimaituwa. Abu na farko, idan ka cire gundarin a ce ya za a yi kaza, menene hukuncin kaza, asalin ita gundarin ibadar a ɓangaren mata yakan zamanto ya ba su ruɗani a ɗabi'a da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mace a kai, ya zamanto mace ta yi wannan tafiyar kuma uzurin wata ya cin mata. To wasu zaka ga suna shiga ruɗanin na ba su sanya za su gudanar da al'amarin ba, ko kuma ko da an gaya musu a gida wurin bitar alhazai da ake gudanarwa da malamai suke, Allah ya saka musu da alkhairi, to amma abin ya zo ya faru da mutum sosai ya ɗan shiga damuwa da ruɗani, mutum yana ganin kamar a'a aikinsa ya tsaya cak ko bayi da damar yin ibadar ma ko wani abu makamancin haka. To gaskiya tambaya akan wannan.
Dama na so in tambaye ki ce kamar irin matan da suke cikin irin wannan yanayin, yaya za su ci ribar wannan masallaci da muke ciki na Madina da kuma masallacin harami da ke Makka?
Na'am. To kamar yadda muka sani, masallaci duk a inda yake a ban ƙasa, mace da take cikin uzurin wata an hane ta da ta shige shi. To kuma in ana magana akan kowane masallaci ma haka ne, kaga wannan masallatai guda biyu masu alfarma min babi aula ya zamanto sun samu haka. So amma abin da har kullum nake cewa shine, malamai kullum suna nuna mana shi duk abin da ya shafi addini da abin da aka ce a yi da abin da aka ce a bari, duka ibadar Allah ake yi. Allah ne ya ce ki yi kika yi, kuma ya zaɓi wasu lokuta ya ce kar a yi a ciki kuma ba za a yi ba. Rashin yin shi ne ibadar, yin taurin kai ne da bijire umarnin Allah. So da haka in an ce mace kar ta shiga masallaci, ba ana nufin ba a son komai na alkhairi a gare ta da gare ta ba. Idan ibadar an shige ta zunzurutun ta, komi da Alhaji yake yi zaki banda dawafi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wa uwar mu'minai na Aisha radiyallahu anha lokacin da ta samu kanta irin wannan uzuri din kuma irin kwatankwacin wannan ibadar. In kuma a wajen ibadar ne, kamar yanzu waɗannan kwanakin da muke ciki, to dan baki zo harami ba, ba yana nufin ba za ki addu'a ba, ba za ki karatun alkur'ani ba, ba za ki zikiri ba, ba za ki sadaka ba. Duk abin da ake yi na alkhairi na neman yardar Allah za ki iya bakin ƙoƙarin ki. Bal ma bil aks, watakila kina nan a masauki kina zaune baki zo haram din ba, in kika samu nutsuwar da abokan zaman ki duk an tafi an watse an bakki, sai ki samu alkur'ani ya ɗebe miki kewa, sai ki yawaita tilawa. Abinda dai kawai shine kar ki taɓa alkur'anin kai tsaye, zaki karanta daga abin da kika haddace ko kuma a wayoyi da muke da shi yanzu a hannu, duka zaki iya karanta wannan. Dan haka kowace ibada, matuƙar ba ibadar da dama aka nassanta mace ba za ta yi ba in tana cikin wannan uzuri na wata, za ta iya yin shi a cikin waɗannan kwanakin, kar ta bari lokacin ya wuce mata hakan.
Wato a taƙaice dai bai kamata matan da suke cikin irin wannan yanayi su shigo masallacin harami da ke nan Madina da kuma Makka ba.
Bai kamata ba. Bai ma halatta ba za a ce, ba ma kamata ba, tun da hani ne na shari'a akan haka.
Haka. To amma idan suka zauna a masauki kamar a otal-otal haka, karatu da za su yi da wasu addu'o'i haka da zikiri, za su iya rabauta kamar da ladan da mutane suka wato suka shigo nan masallaci.
Wannan al'amari ne da yake hannun Ubangiji, kuma zatonmu ga Allah Maɗaukakin sarki har kullum rahama da tausayi da jin ƙai, kuma duk wanda ya mai biyayya ba zai taɓewa ba. Da haka Allah ya dubi niyyarta kuma ya ga haƙurinta da biyayyarta, dan ban jin cewa wadda irin wannan uzurin ya same ta take zaune a masauki bata zo harami ba ranta zai mata wasai lokaci guda. Dole sai ana haƙurƙurtar da rai saboda tsadar wurin da darajar sa, kakan ji baka jin daɗi baka kasance a ciki. To wannan rashin jin daɗin shi ma ai haƙuri ne a gurin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani ta tattara wasu ɓangarori ma na lada daban-daban da muke sa ran Allah yadda Allah zai ɗaukaka ladan duk wanda irin wannan yanayi ya same ta.
To alhamdulillah. To kamar su matan da suka samu suka shigo masallaci, kamar yanzu gashi muna kusa da cikin masallatan nan biyu masu tsarki, idan mata suka shiga cikin irin waɗannan masallatai, me ya kamata su?
Na'am.
To, shi dai masallaci duk inda dama yake, abin da ake so a yawaita a cikinsa shine zikirin Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da yake sadar da bawa ga mahaliccinsa ta hanyar ingantacciyar sunna ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake a gaba. So inda aka shiga masallaci, abin da ake sa rai mace za ta shagaltu da shi, ko duk mai ibada in ya shiga zai shagaltu da shi, sallah, karatun alƙur'ani, zikiri, addu'a da sauran ibadu waɗanda suke ingantattu. Da haka duk wadda ta samu kanta a cikin nan lokacin sallah ta yi sallah, in ba lokacin sallah ba ne lokacin nawafil ne, to a yawaita nafiloli musamman a waɗannan masallatai guda biyu da ladan su yakan ruɓanya.
Kin yi maganar lada, ina son watakila a tunasar da jama'a da waɗanda suke nan da ma waɗanda suke gida suke kallon mu yanzu haka kai tsaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Menene lada da mutum zai samu, mace ko namiji, idan ya zo ya sallah guda ɗaya a masallacin nan na Madina?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce da yake cewa sallah a wannan masallaci nasa nan yanzu da muke ciki ta fi alkhairi da sallah 1000 da mutum zai yi ta wani. To kaga ai a hankalce mutum ya kamata ya kimanta wannan sallah a wannan gurin, sallah ta jam'i da sallah ta nafila, kamar yadda malamai suke faɗa, ma'ana tunda ya ce sala ya batta da lafazi na am, ga a ware ta nafila farilla ba ko ta iya nafila, kowace sallah. Sannan kuma masallacin Makka mai alfarma, Ka'aba kenan, shi ma sallah a cikinsa ta fi ladan da yake za ka yi shi a wani guri daban sallah 1000. To kaga ai abun ba abin da za a ce mutum zai yi wasa ba ne da shi. Yanzu ko sallah 100 aka ce idan kai ɗaya an baka ladan 100, ka san ai an ruɓanya maka da yawa. To ballantana kuma abin da yake ninkin ba ninkin haka.
To wannan garaɓasa da ake samu a wannan masallaci ta sanya wasu suna cewa to ai idan suka zo nan masallacin Madina suka yi sallah biyar, suka je masallacin Makka na harami suka yi sallah biyar, suna ganin kamar ma sun samu ladan da ake buƙata a duniya gaba ɗaya. Saboda haka sai su je su ɗan yi abubuwa haka na kurakurai da suke ganin waɗannan lada da suka samu a nan sun wadatar. Kamar me malama za ta ci ga masu irin wannan tunani?
Ai ɗan adam musulmi har kullum ya kamata a ce kwaɗayinsa babba ne. Ladan da yake nema a gurin Allah ya zamanto babba, burin da yake da shi ya zamo mai nisa ne. A ita ƙofar Allah ko neman yardar Allah bai kamata a ce musulmi ya yi wa kansa geji a ita ba. Yi ake yi aiki tuƙuru, bakin rai bakin fama. Da haka mutum ya yi wata nafila ko salloli kamar yadda ka faɗa guda biyar ya ji cewa wai ai shikenan ta kai. To na farko ma abin da za a fara jefa wannan mutumin tambaya shine, shin wa ya ba shi tabbacin cewa biyar nan da ya ta karɓu? Yi ake yi ana fatan Allah ya karɓa. Ta iya yiwuwa akwai kuskure, ta iya yiwuwa akwai tasgaro, ta iya yiwuwa ba a karɓa ba. Da haka in kai ka ce kawai ka gama, to ba a san yaya ta tafi ba ma, ballantana ka samu ruɓanyan ladan tukunna. Da haka ni abin da nake gani gaskiya, kar mu sa ma wa zukatanmu wani wai adadi na musamman da muke so mu kidaice. Kawai mi bakin rai bakin fama. Ita hanyar Allah batta da geji na mutum da ya kamata a ce yayi iyakance wa kansa na ayyukan lada da zai ta yi da yawa ɗin nan. To a ciki insha Allahu ake fatan a samu dace.
To Allah ya samu dace. Mu dubi tafiyar da ke gaban mahajjata yanzu daga nan Madina, wasu ma yanzu haka suna Maka, kuma ana da mutum ya bar Madina zai tafi ne dawafi na umara. Maza suna sanya ihrami, mata kuma ba su sanyawa, ko a wurin umara ɗin ko kuma a Mina. Kamar waɗanne irin kaya ne ya kamata mace ta sanya misali a matsayin ihrami?
To kamar yadda ka faɗa dama su abin da ya shafi tufafi da ake yin wannan ibadu da shi, umra da aikin haji, a ɓangaren maza sanannu ne ma'arufai, amma a ɓangaren mata shari'a bata ƙayyade wa mace an ce mata ga lallai irin kalan tufafi kaza ko irin ɗinki kaza ko irin yanayi kaza mace za ta samu. Abin da ake so shine mace ta sanya tufafi wadda take na sutura na addinin musulunci. Cikakken hijabi da addini ya mata sharaɗi a kanta a matsayinta na mukallafa mace wadda alƙalami ya hau kanta addinance ta sanya wannan shi. Yana zamowa cikin abin da har kullum yake jan hankali na akan abin da ya shafi waɗannan ibadu, musamman aikin haji. Mata musamman da ƙasashe irin namu sukan kallafa wa kansu ɗinka farin tufafi idan za a zo, suna ganin cewa maza sun sanya farin ihrami su ma sai sun yi. To kuma matsalar da take cikin wannan farin tufafin ba shine laifin ba, sai dai wani lokaci farin tufafin baya ba da suturar da ake tunani. Domin yawanci yakan zamanto shaffaf, ma'ana mai shara-shara haka, zaka ga mace ta saka amma ba a samu kamalar da ake so a samu ba. To da haka dai ya kamata mu fahimci cewa maƙasudin shine Cikar yanayin da za a sa kayan ya zamanto cikakke ne na musulunci, hijabi kamil, menene kalarsa ba shine matsala ba, ya zamanto ya cika sharaɗan hijabin nan dai da muka sani, ya rufe jiki ga baki ɗaya, ya zamanto babu kwalliya a ciki, ya zamanto ba shara-shara ba, ya zamanto bai matsa jiki ba, ya zamanto ba kamanceceniya da tufafin maza, ya zamanto babu turare a jikinsa, ya zamanto cewa a bai kamanceceniya da tufafin mata waɗanda suke ba musulmai ba, ya zamanto ba tufafi na alfahari da fariya ba. Wannan shine tufafin mace musulma a duk inda ta samu kanta, kuma a cikin wannan ibadar ma hakan za ta yi.
To masha Allah, to mun zo ga ƙarshen ita wannan tattaunawar malama, amma kafin mu kammala, wace irin shawara kike da ita ga alhazai gaba ɗaya da suke hajjin bana?
To alhazai, na farko shawarar da zan ba mu baki ɗaya shine mu kimanta ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, ya zaɓo mu cikin miliyoyin al'umma masu buri da fata da kwaɗayi da mafarkin su ga sun zo wannan guri. Amma Allah ya zaɓo mu ba dan an fi kowa ba, ba dan wani abu, ganin damarsa. Ni'ima ce, kuma lallai Allah zai tambaye mu akan wannan ni'ima da ya mana, don haka mu yi amfani da wannan ni'ima da ya mana ta neman yardarsa ta hanyar da ta kamata. Abu na biyu shine a ibadun da suka kama wannan guri kar a yi wasa da su, lokuta masu tsada, wurare masu tsada, kar a yi sakaci da raya su. Abu na uku kuma shine yana daga cikin ibadun da ake yawan nannaga su a cikin ibadar aikin hajji baki ɗaya shine addu'a. Mu yawaita addu'o'i, dukkaninmu mun san halin da muke ciki a ƙasarmu, musamman Najeriya. Mun san halin rashin tsaro, mun san halin matsin rayuwa da ake ciki, mun san halin kaza, duka wannan mu ɗauka a zukatanmu cewa muna da nauyi a kanmu mu sauke wannan haƙƙi, mu nema a gurin Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana mafita. Sannan kuma ƴan uwanmu da ba su zo ba sun yi mana saƙo na addu'o'i buhu-buhu, mun taho da su. Duk wanda zai taho aikin hajji zaki a sa ni addu'a, a sa ni da addu'a. Duk wanda kika amsa wa kin ɗauki nauyi ne. Da haka duk wasu gurabe da suke na ansar addu'a da ake faɗa a wannan ibada, a lokacin da ake tafiya daga nan zuwa Makka, ga ibadar da ake ciki, ga addu'ar matafiyi. In an isa can an je ana ɗawafi amsa addu'a ne, idan an hau kan dutsen Safa za a fara amsa addu'a, in an sauka ma amsa addu'a ne, in an je ranar Arfa shakundum ranar addu'a ta musamman, ita ma nan addu'a ce, in an je an yi jifa na ranar 11 da 12 da 13 ga wanda ya jinkirta, duk tsakanin jifa da jifa, ma'ana an yi na farko za a tafi na biyu wurin amsa addu'a, an yi na biyu za a tafi na uku wurin amsa addu'a. In an wayi gari a Muzdalifa an yi sallar asubahi wurin amsa addu'a. Dukkan waɗannan wuraren kar mu wasa da su gurin sanya kawunan mu da ƴan uwa da abokan arziki da masoya da suka yi mana wasici da addu'a, da kuma ƙasa da shugabanninmu, Allah Maɗaukakin sarki ya shige musu gaba, ya musu jagoranci, ya kuma ɗora su akan abin da yake na daidai.
Malama Zainab Mahmud Adam, muna godiya sosai da kika kasance tare da mu.
Amma na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu nasara. Jazakumullahu khairan.
Masha Allah. To masu bibiyar mu, a ci gaba da kasance tare da DCL a shafukanmu na sada zumunta. A bacin ita wannan hira da muka kawo muku da Malama Zainab Sheikh Ja'far Mahmud Adam, za mu ci gaba da bibiyar sauran malamai domin su ilmantar kuma a kawo muku abubuwan da suke faruwa a shi wannan haji na bana. Muna godiya sosai daga nan a birnin Madina nake cewa ku huta lafiya.